Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Birnin Sarauniya, littafin Nazir Adamu Salihi, wanda ni Shiraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa idan za a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. In ba ku manta ba, a wancan karan mun tsaya a inda su Ijakala suka biyo Farisu a guje da makamai da niyyar su halaka shi. Farisu ya yi cikin shuke-shuke da gudu, ya ce, "Ina cikin gudu sai ƙayar bishiyar lemun tsami ta riƙe min riga, na yi na yi na ƙwace amma abin ya ci tura. Ga shi kuma Ijakala na biye da ni, kowannensu ɗauke da makami, shi da adda wani da manjagara, ɗayan kuma da ƙaton itace, shi kuma na cikon huɗun ɗauke yake da digi na haƙar ƙasa. "Ku riƙe shi na soke shi," ya ce da su Ijakala cikin ƙaraji. Na fizge rigata da ƙarfi daga jikin ƙayar, a nan na bar rabin rigar a jikin ƙayar na yi gaba da gudu. Duk ƙoƙarina bai wuce na kai wa katangar gidan ba, ga shi kuma lambun yana da faɗin gaske. Abin da ya fi damuna kuma shi ne ƙayoyin bishiyar lemon tsami da suka yayyaga rigata, duk sun kyakketa min riga. Ga saran da suka yi min da adda yana zubar da jini, duk kaina ya ɗaure ya yi wani dum. Idona ya kai ga wani ƙaton tsungumi da ke jingine a jikin itaciyar goba, nan da nan na sauke shi na riƙe a hannuna, su kuma suna biye da ni. Na fi su gudu nesa ba kusa ba, don haka sai na ga abin da ya dace na yi shi ne na tsere musu na ɓuya saboda na fuskanci sun fara gajiya. Na sha wata kwana sannan na zagaya bayan wata ƙatuwar bishiyar mangwaro wacce ke da yawan ganye lif-lif har ƙasa, na shige cikin ganyen na maƙale ina sauraron sautin takun ƙafafunsu. Suna ta gudu, a daidai lokacin ne kuma na ji shiru kamar an ɗauke ruwa, na yi mamakin abin da ya tsai da su. Na san komai rashin ganina ne ya tsai da su ko kuma wani abu ya faru. "Ku zo nan shashashan banza," gabana ya faɗi da na ji muryar Hindu ce. "Ki bari mu ƙarasa shi mana," Ijakala ya ce da ita yana haki. "Yadda addar da ke hannunka shashashan banza," ta ce da shi. "To Hajiya," ya jefar da addar. "Baba ne ya kirawo 'yan sanda," ta ce da su. "Abin da nake so da ku shine kowa ya koma kan aikinsa, ku manta da shi, babu ta inda zai fita domin 'yan sanda na nan a ko'ina a bayan gidan. Abin da nake so da ku shine idan 'yan sanda sun tambaye ku, ina son ku ba da shaidar cewa kun ga lokacin da ɓarawon ya sari mai gadi da adda. Wannan ma kawai ya isa, kuma bar shi da 'yan sanda tunda dai Allah ya sa mai gadin ya mutu, sai mu bar laifin kisan a kansa, wannan ya ishe shi ya mutu." "Ya mutu?" Na ji muryar Ijakala na rawa lokacin da ya tambaye ta ko bai mutu ba. Na san a asibiti zai ƙarasa. Na san a asibiti zai ƙarasa. Sannan ta cigaba da cewa, "Idan kuwa 'yan sanda ba su ci nasarar kama shi ba, ko da yake da wahala ma, amma dai in hakan ta faru to kuna iya neman sa da kanku duk inda yake ku ƙarasa shi. 'Yan sanda na iya tsammanin dukan da aka yi masa ne ya kashe shi, amma wannan babu wani abu, na san Baba na iya kwantar da maganar musamman idan muka gaya masa laifin kisan mai gadin." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da na ci gaba cewa kenan lokacin da na ji sun bar gurin. Yanzu kam na san ba ni da mafita, na san maɓoyata a yanzu ba za ta hana 'yan sanda ganina ba. Na yi ƙarfin hali na fito daga ƙarƙashin ganyayyakin bishiyar mangwaron. A daidai lokacin ne fa na hango ginin da ya zagaye ƙaton injin da ke baiwa gidan wuta, a can ƙuryan gidan yake ɓoye a bayan shuke-shuken itacen ayaba. Nan da nan na nufo gurin, da ƙyar nake tafiya, juwa na ɗauka ta saboda ƙarancin jinin da ya zuba a jikina. A jere a bayan ginin wasu manya-manyan durarruka ne na mai guda biyu a fafe suke, amma shauran ba a fafe su ba. Wata dabara ta faɗo min, amma ni kaina na san caca zan yi domin ba ni da wata hanyar tsira da ta wuce wannan. Na ɗaga ɗaya daga cikin fafaffun durarrukan na ruɗe kaina ciki, idan baka sani ba sai ka yi zaton kawai kife duron ɗin aka yi. Ban fi minti 5 da shiga ba na ji takun sawun 'yan sanda suna zazzagaye lambun suna nema na. Ba a daɗe ba na ji sun zo inda nake ɓoye. "Za mu duba nan," na ji ɗaya daga cikinsu ya ce. "Kana tsammanin zai ɓuya a nan ne? Kai ma dai da wasa kake. Shi ma ya san ai dole ne mu duba nan. Na faɗa muku wahala kawai za mu yi domin ina tsammanin ya sulale tun kafin mu zo. Abin kawai da ya fi shi ne mu yi sauri mu fita farautarsa tun kafin ya yi nisa. Kamata ya yi dai mu duba mu tabbatar, ba ka sani ba ko me na iya faruwa. Idan ba ku gaji da ɓata wa kanku lokaci ba, ni kun ga tafiyata." Na ji takun sawunsa ya bar gurin. Ba a daɗe ba na ji ɗaya daga cikin 'yan sandan ya ce sai an wanda ya nace sai an duba ko'ina a cikin harabar.
Mashin ɗin shi ma ya haƙura ya bar gurin. Ban san iya tsawon lokacin da na yi a cikin duron a takure ba, ni dai a zatona rashin isasshen jini ne ya sumar da ni. Na yunƙura da duron ɗin na turar da shi gefe guda, sannan ni ma na faɗi gefe guda. Duhun dare ya fara shigowa kaina ya ce, me zai yi ba ciwo ba? Na jingina a jikin ginin da ya zagaye injin ba da wutan, na lumshe idona, iskar hadarin da ya fara haɗowa ta fara kaɗawa. Shauran tsumman rigar da ke jikina falfal. Na buɗe idona na dubi farin gajimaren da ya mamaye sararin samaniya. A daidai lokacin ne na hango wata tsuntsuwa ɗauke da wani ƙyalle wanda nake tsammanin launin ja da shuɗi ne. Tsuntsuwar na ta kokawa da ɗan ƙaramin ƙyallen da ke bakinta ta ƙi saki, ita kuma ƙarfin iskar ya hana ta tafiya, ya hana ta tafiya yadda take so. Iskar sai mai da ita baya take yi. Dai mamakin abin da yana tsuntsuwar sakin tsumman ƙyallen, wai shin ina amfanin baɗi ba rai, na tambayi kaina. Yanzu kan mafarki na na zama biloniya ya bi iska, ga kuɗin can na ɓoye a ɗaki, ni kuma ga ni nan ina shirin halaka. Shin da na haƙura da yadda Allah ya ajiye ni a matsayina na talaka da wannan za ta faru a kaina? Na tambayi kaina, da na rabu da Salma tun farko da yanzu ina gida zaune lafiya, amma yanzu fa na sami kuɗin, sai dai kuma kuɗin ba su yi mini amfani ba. Har yanzu tsuntsuwan na kokawa da tsumman da ke bakinta, mai zai hana ta saki tsumman da kanta ta tsere wa halaka? Na tambayi kaina, sai dai kuma can cikin zuciyata wani ɓangare na cewa abin da ya hana ka rabuwa da Salma har ka samu kanka a halaka shine ya hana tsuntsuwar sakin tsumman. Haɗama da rashin godiya ga Ubangiji. Na ji kaina ya yi dum, idanuwana sun fara rufewa ina shirin suma. A daidai lokacin ne na ji an take ƙafata da wani ƙaton takalmi, aka fara ci gaba da rigigi. Na buɗe idona don ganin wanda ya take ƙafar tawa. Gabana ya faɗi, tsigar jikina ta yi. Yanzu kam na san ni rashin godiya ga Ubangiji ya kai ni ga halaka. Yana tsaye a kaina da kafceciyar adda a hannunsa, dogon gemunsa kamar burushi da dogon kansa mai kamar shantu na sheƙe kamar madubi, Ijekala ne. Ya daga addar sama sannan ya ce, "Wannan shi ne ƙarshen mai taurin kai." Na yi kalmar shahada na rufe idona ina jiran jin saukar adda. "Kada ka raba shi gida biyu," wata sassanyen murya ta ce daga bayana. To a nan muka kawo ƙarshen littafi na ɗaya daga cikin littafin Birnin Sarauniya. Amma duk da muna da isasshen lokaci, za mu ɗora da littafi na biyu. To, "Kada ka raba shi gida biyu," wata sassan murya ta ce daga baya. Tuni na yanke ƙauna da rayuwa, amma jin sassanyen muryar ta daki dodon kunnena sai na ji farin ciki ya ɗan lulluɓe ni. Idanuwana sun yi nauyi ba sa buɗuwa saboda jinin da ya zuba daga jikina, amma jin sassanyen muryar shi ya sa ni ƙunan baƙin wake na ɗan buɗe idona kaɗan. Tuni daman sassanyen muryar ta bani hasken wanda ke maganar. Tana tsaye a bayan Ijekala, kanta lulluɓe da farin gyale, sanye take da doguwar riga shuɗiya, babu alamar jin tausayi ko kuma razana a fuskarta. Hannun Ijekala wanda ke riƙe da addar ya yi sororo, sannan addar ta ƙwace ta faɗo daga hannunsa. Ya juya a sanyaye ya kalle ta, ita ma ta kalle shi, sannan ya shafi dogon gemunsa suka yi wa juna ƙuru na ɗan lokaci. Shi ne ya fara kawar da idonsa. "Wa ya sa ka raba shi gida biyu?" Ya yi kimanin daƙiƙu 8 bai ko ɗaga kai ya dube ta ba. Sannan a hankali sai ya ɗago idonsa suka sake kallon juna a karo na biyu. A wannan karon ma shi ne ya fara kawar da idonsa sannan ya shafi dogon gemunsa ya ce, "Ki tambayi Hindu idan kina son sanin wanda ya sa ni na raba shi biyu." Bai ko sake duban ta ba sai ya juya a hankali ya koma ta inda ya fito, har sassanyen iskar da ke kaɗawa ko ina cikin lambun ta cigaba da karkaɗa rigata. Salma na tsaye tana kallon sa har ya ƙule a cikin korayen bishiyoyin lambun. "Sannu Farisu," ta ce da ni a daidai lokacin da ta durƙusa da gwiwowinta a ƙasa sannan ta dafa hannun da aka sare ni a hankali kamar wacce ke dafa maciji. Dafa hannun nawa ta yi shi ya sa ni cije baki, ta yi sauri ta ɗauke hannunta. "Sannu Farisu, ka ji," ta sake cewa da ni a karo na biyu. Muryar tana rawa kamar za ta yi kuka. Kaina ya yi nauyi, jikina ya yi zafi, sannan na ji raɗaɗi marar misaltuwa ya soki jikina. Salma ta yi sauri ta matso kusa da ni ta dafa goshi, sannan ne to na ji ta fara shashshekar kuka, hawaye suka fara kwararowa daga kumatunta. "Farisu, Farisu, shi ya yi maka haka?" Sautin kukanta ya fara fitowa fili cikin murya mai ban tausayi. Ta sunkuyar da kanta ƙasa kamar za ta ɗora shi a kan ruwan cikina. Amma ba ta yi hakan ba, sai kawai ta tsaya a haka ta cigaba da kuka cikin 'yar siririyar murya. Ta ɗau kimanin mintuna 3 tana kuka, hawayen da ke zuba daga idanunta ya fara jiƙa gaban rigata. A daidai lokacin ne to wani ɗan ƙwaƙƙwaran motsi a bayan ta sa ta juya a hankali ta dubi bayan nata.
A tsaye a bayanta sanye da doguwar riga, sanƙonsa na ƙyalli kamar madubi a rana. El Mahdi ne, 'yan sanda huɗu na bayansa, kowannensu riƙe da bindiga harbi ka ruga, suna zazzare idanu kamar sa ci babu. El Mahdi ya ɗaga kakkauran ɗan yatsansa ya nuna ni ya ce, "Shi ne wannan kafin ƙiftawa da bismillah sun cakume ni kamar buhu suka yi sama da ni sakayau kamar gadon kara, sannan suka sake ni na faɗi tim a ƙasa. Wani haske ya gifta ta ƙwayar idanuna, sannan wani duhu ya maye hasken. Abu na ƙarshe da na ji shine kukan Salma. "Kada ka bari su kashe shi Alhaji, shi ne Farisun da nake faɗa ma." Iska ta ɗauke maganar a daidai lokacin da na daina jin komai da komai, wani duhu mai tsanani ya rufe zuciyata. Abu na farko da ya fara zuwa zuciyata ya kuma sa ƙwaƙwalwata juyawa shine maganganun mutanen da nake ji sama-sama, sannan daga can wani ɓangaren da nake nakan ji sautin daƙiƙar agogo tik-tik kamar ana dukan ƙwarya da sillan kara. Da farko na ɗauka mafarki nake yi. Da farko na ɗauka mafarki nake yi ne, na yi mamaki cikin zuciyata, kai amma fa wannan mafarki da ban mamaki yake, domin idan har ba ƙwaƙwalwata ce ke faɗa min ƙarya ba, na so na ji muryar Salma na kiran sunana. "Farisu," na ji wata sassanyen murya ta doki dodon kunne na. "Farisu, kana ji na?" "Haba Hajiya, da kin ɗan ƙyale shi ya huta, kin san da wahala ya tashi yanzu tunda allurar baccin da aka masa tana da ƙarfi da yawa." Wannan muryar da ke magana baƙuwa ce a kunnuwana, irin yadda sautin muryar ke fita da shashshaƙe shi ya sa ni na fara tsammanin ko wane ne mai muryar dole ne ya kasance. Shi ya sanya ni na fara tunanin ko wane ne mai muryan. Wannan muryar da ke magana baƙuwa ce a kunnuwana. Irin yadda sautin muryar ke fita shaƙaƙƙe shi ya sa ni na fara tsammanin ko wane ne mai muryar dole ya kasance babban mutum. A tunanina lukuti, sannan a lokaci guda na fara ƙoƙonto anya kuwa mafarki nake. Sannan kamar amsar tambayata sai na ji wani lallausan hannu ya dafa fuskata, ƙamshin turaren da ke hannun ya doki hancina. Duk da yake ina tsammanin mafarki nake, hakan bai hana ni buɗe ido don ganin wanda ke dafa min fuskar ba. Ban yi mamakin ganinta ba, tana tsaye a kaina sanye da doguwar riga shuɗiya wacce aka yi wa ado da maɓallai tun daga samanta har ƙasanta. Kanta lulluɓe yake da farin gyale, sannan iskar fankan da ke kaɗawa a saman ɗakin ita ta ɗan turar da lulluɓin da ke kanta, hakan kuma shi ya haifar da sanadiyyar da siraran gashin kanta masu sheƙi da walƙiya suka sami 'yancin fitowa suna kaɗawa gwanin sha'awa kamar gemun masara yayin iskar damina. "Hajiya, ki yi haƙuri har zuwa lokacin da zai farka, da zarar ya tashi zan zo na sanar da ke da kaina." "Ai ya farka," Salma ta ce da mai maganar a sanyaye. Nan na ɗan ƙara buɗe idona don ganin wacce ke maganar. Ga mamaki na sai na ga ba kamar yadda nake tsammanin ganin ta ba, saɓanin yadda zuciyata ta fasalta min ita. 'Yar siririya ce doguwa, ta ɗan tanƙwara kaɗan daga sama, ba za kuma ka iya sanya ta a cikin ajujuwan launin fatar jiki da muka sani yau da kullum ba. Domin kuwa ba za ka iya kiranta fara ba ko kuma wankan tarwaɗa ba kasancewarta zabiya, ƙwayar idanunta launin ruwan ƙasa ne, sannan gashin kanta launin ruwan ƙasa ne wanda suka so su yi kama da gashin masara. Tana sanye da doguwar riga fara iya ƙauri, irin kayan dai da ka saba gani yau da kullum a jikin malaman asibiti. Sannan a manne a saman aljihun riganta daga ɓangaren hagu wata 'yar roba ce shuɗiya ɗauke da sunanta, Turai Saraki. Duk wannan abu na laƙance su ne a kallo ɗaya. Salma ta buɗe baki za ta yi magana kenan sai ƙofar ɗakin ta buɗe a hankali, a tsammani na ɗan ƙaramin yaro ne ke turo ta. Gabana ya faɗi a lokacin da na ga sun shigo ɗakin a hankali kamar wanda ke tafiya a kan bawon ƙwai. Ɗayan saurayi ne kamar ni ɗan kyakkyawa wanda fatar bakinsa ta sama ke ɗauke da gashin bakin da ke nuni da cewa ɗan sanda ne. Mutumin ɗan gajere ne fari kakkaura, rigarsa, hularsa da kuma komai da ke jikinsa ya dace da shi in ka ɗauke wandonsa wanda ya ɗan ɗage kaɗan daga ƙasa kamar wanda ke shirin shiga ruwa. Ɗan sandan na biyu magidanci ne, shekarunsa za su iya zama 30 ko 40 ko kuma 50. Allah dai masani. Baƙi ne dogo, bakinsa ɗauke da tarin gashin baki kamar ciyawar bakin ruwa. Fatar bakinsa da hannayensa sun dafe.
Baƙi ƙirin da hayaƙin taba. Saman robar da ke maƙale a aljihun rigarsa an rubuta Abdul S. "Salamun alaikum," Abdul ɗin ya ce da mu lokacin da suka shigo cikin ɗakin yana murmushi. Haƙoransa sun dafe sun koma launin zuma, jajayen idanuwansa a kan fuskata. Tuni zuciyata ta fara yi min gargaɗin cewa kada ka yarda da shi, mayaudari ne. Hajiya, mu ya kamata mu fara ganawa da shi kafin kowa. Ina fatan za ki gafarce ni ranki ya daɗe. Yanayin aiki ne ya zo da haka. Ga mamaki na sai na ga Salma ta nufi ƙofar ɗakin tana kuka, zazzafan hawaye na zuba a kan kyawawan kumatunta. Ta fice daga ɗakin. Lokacin da ta fice sai na ji kamar wanda aka yi wa tsirara. Hankali na tashi, sannan jikina ya ɗauki rawa. Na ji wani kaɗaici ya lulluɓe ni kamar jaririn da aka ɗauke daga ƙirjin mahaifiyarsa. Ni kaina na yi mamaki, ban kuma san menene dalilin hakan ba. "Kada ku wuce minti 5," 'yar siririyar malamar asibitin ta ce da su, sannan ta daɗa da cewa kada ku takura masa da yawan tambayoyi domin yana buƙatar hutu. "Kada ki damu," ɗan sandan ya ce da ita, sannan ita ma a hankali sai ta nufi ƙofar ɗakin ɗingel-ɗingel kamar mai tafiya a kan tako-tako. Lokacin da ta fice daga ɗakin sai na ga kamar sun tsere sun bar ni ne a cikin garken zaguna. Abdul ya ƙyasta ashana sannan ya kunna wa tabar da ke bakinsa wuta, ya zuƙi tabar sannan ya fesa hayaƙin a fuskata. "Menene sunanka ɗan samari?" ya ce da ni yana zazzare idanu, sannan ya daɗa cewa, "In za ka faɗi, faɗi gaskiya yaro, komai ta ja maka ka biya." Sannan ya ƙyalƙyale da dariya, gashin bakinsa ya baje a kan fatar bakinsa muzu-muzu kamar ciyawan bakin kogi. Saurayin ɗan sandan ya matso dab da ni ya zauna a bakin gadon. A lokacin ne na laƙanci ashe sunansa Ibrahim. 'Yan sandan biyu suka dube ni ido da ido na ɗan tsawon lokaci, sannan Abdul ya sake maimaita tambayar sunana. Na motsa leɓɓan bakina da ƙyar sannan na ce da shi cikin raɗa, "Ai ka fi ni sani." Ɗan sandan ya dube ni a yatsune sannan ya ɗauke idanunsa daga kan fuskata ya mai da su kan bangon ɗakin kamar mai tunanin wani abu. Kusan tsawon daƙiƙu 30 cif sai ya juyo ya dube ni sannan ya murmushi. "Farisu ko?" ya tambaye ni. Ka ji shi yana magana. Ya ka tambaye ni? Ka ji shi yana magana a lokacin sai ka rantse da Allah da gaske ne bai san sunan nawa ba. Ya muskuta a hankali sannan ya zaro wata farar ambulan daga aljihunsa. A natse sai ya zaro wani abu daga cikin ambulan ɗin mai kamar hoto, ya ɗan ɗaga abin sama yana dubansa kamar wanda ke ƙoƙarin gane ko menene. Sannan ya miƙo min gaban fuskata daidai yadda zan iya gani ya ce, "Ko ka san wannan?" Na yi shiru na ɗan lokaci ina nazarin hoton, sannan ne to na ji wani abu ya soki hantar cikina. Ba na ko shakka shi ne abin da kuma ya sa ni kaɗuwa sannan ya sa ƙwaƙwalwata ta farfasa. Shi ne abin da ke hoton. An ɗauke shi ne a irin wanda nake kwance idonsa a jujjuye, bakinsa a buɗe hangangam kamar wanda ke ƙoƙarin zuƙe iskar duniya gaba ɗayanta. Idan ba don ɗan siririn wuyarsa mai kamar lilo ba, to da ba zan taɓa gane shi ba. Ɗan siririn mai gadin nan ne wanda Ijekale ya sara a wuya wajen ƙoƙarin sarana. Yanzu ne na fahimci abin da ɗan sandan yake nufi. Yana nufin ya ce ni ne na kashe shi. Sannan ɗan sandan ya dube ni sannan ya murmushi sannan ya daɗa cewa, "Na san daman za ka gane shi Farisu, duk da yake dai na san mai yiwuwa ba ka yi wa fuskarsa kyakkyawan kallo ba lokacin da kake ƙoƙarin sararsa, amma na san hakan ba za ta hana ka gane shi ba." Me kake nufi ne? Na tambaye shi cikin kaɗuwa na ɗan ɗago kan gadon da nake kwance jikina na rawa. Abin da nake nufi shine ana tuhumar ka da laifin kisan mai gadin gidan El Mahdi wanda Allah ya wa rasuwa jiya da daddare. Abdul ya zuƙi sigarinsa sannan ya ƙara wa sama hazo. Ina fatan yanzu ka gane Hausata, ko har yanzu Turanci nake yi? Ya tambaye ni ina zazzare idanu. Fitar su ke da wuya sai ƙofar ɗakin ta sake buɗewa a hankali. 'Yar siririyar malaman asibitin nan Zabiya ta shigo, wata 'yar gajeriyar malaman asibiti baƙa na biye da ita ɗauke da ɗan ƙaramin faranti launin azurfa wanda ke ɗauke da sirinji da kuma ruwan allura. Malamar asibitin ta dube sannan ta yi murmushi ta ce, "Ina fatan dai ba su dame ka sosai ba." Sai dai kar a ƙara, na ce cikin zuciyata. Na girgiza mata kai a hankali, zuciyata cike da zulumin halin da na tsinci kaina. Malaman asibitin ta dafa kafaɗata a hankali sannan ta yi min allura a hannu. Ba a daɗe ba sai wani duhu mai tsanani ya rufe idanuna da kuma dukkan tunanin da ke zuciyata. Na tsunduma bacci. Kafin na farka na yi mafarkin ɗan siririn mai gadin nan zaune gabana yana yi min dariya. Lokacin da na farka babu kowa a ɗakin daga ni sai gadon da nake kwance a kai gami da fankar da ke juyawa a saman kaina, wacce duk lokacin da na dube ta sai na ji kaina yana juyawa. Nakan yi kuma addu'a Allah ya sa kar ta ƙwace ta faɗo min a ka.
Agogon da ke jikin bangon ɗakin ya yi nuni da ƙarfe 12 na rana shaura kwata. A daidai lokacin ne to ƙofar ɗakin ta buɗe sannan ta shigo. Salma ce. Har yanzu sanye take da rigar da ta zo da ita a wancan lokaci. Sai dai wani abin mamaki kuma daban, idanuwanta duk a kunkumbure suke, sun kaɗa sun yi ja. Ko shakka ba na yi yawan kuka ta yi ne ya haifar mata da hakan. Ta matso kusa da ni a hankali sannan ta zauna a bakin gadon, idanuwanta a kan fuskata ba ta ko ƙiftawa. Alamun tausayi da kuma nadamar halin ta jefa ni ƙarar suke a fuskarta. "Sannu Farus," ta ce a sanyaye, muryarta na rawa. Ƙofar ɗakin ta sake buɗewa a karo na biyu. A tsammani na zan sake ido huɗu da 'yan sanda, amma saɓanin hakan sai wata 'yar siririyar yarinya ta shigo ciki ɗauke da kutun zuba abinci. Fara ce sanye da doguwar riga baƙa mai farin aiki a gaba. Bugu da ƙari ta lulluɓe kanta da ɗan siririn gyale fari mai ɗigo-ɗigon baƙi. Shekarun yarinyar za su iya zama komai tsakanin 10 zuwa 15. Ta ajiye abincin a gaban Salma sannan ta juyo fararen idanunta kan fuskarta ta ce, "Sannu, yaya jiki?" "Da sauƙi," na ce da ita sannan ta juya a hankali ta fice ɗakin simi-simi kamar ta shigo. Da yi mamakin cewa ba su ko damu da su yi musayan kalma ba tsakaninta da Salma. Na dubi Salma, ita ma ta dube ni, muka yi wa juna ƙuri da ido na ɗan lokaci. Mun yi kimanin tsawon daƙiƙu 30 da wani abu ba tare da mun ce wa juna uffam ba. Salma ce ta fara yi wa shirin karan tsaye da cewa, "Farusu," ta ce bakinta na rawa, "don Allah ka yi haƙuri ka yafe ni. Duk ni na jawo maka, kana zaman zamanka, ni kaina ban taɓa tsammanin azzaluman nan za su yi maka haka ba wallahi. Da na sani Farusu da ban jefa ka ciki ba, don Allah Farusu ka." "Kada ki ɓata yawunki Salma," na katse maganar da take yi, "kada kuma ki sake imani da cewa zan sake amincewa da tatsuniyarki. Ni ma haɗama ce da rashin godiya ga Allah shi ya jawo min. Amma ina son ki sani har bayan rayuwata Salma ba zan taɓa mantawa da abin da kika yi min ba. Sanin kanki ne tuni kin yi sanadiyyar nakasa da kuma halakan mutane uku a baya. Wannan ya faru ne kafin haɗuwata da ke. Amma saboda son kai da son abin duniya kika yaudare ni ta hanyar nuna min dukiya, saboda ganina da kika yi talaka, kika yi sa'a kuma kika same ni marar wadatar zuci, haɗamamme kamar shauran talakawan da kika yaudara a bayana. Magani na kenan Salma. Da na gode wa Allah na yi zamana a halin da na kasance a da, to da wannan ba ta faru a kaina ba. Kin san 'yan magana sun ce talauci da kwanciyar hankali ya fi arziki da tashin hankali." Shashshekan kukan da Salma ke yi shi ya katse kalaman da ke fitowa daga bakina. "Dan Allah Farisu ka yafe ni, wallahi Farisu idan baka yafe ni ba na shiga uku da rayuwata. Dan Allah ka yi haƙuri." Ta sake fashewa da kuka har hawayenta ya fara zuba a kan ƙirjina. Na yi sauri na kawar da fuskata, amma hakan bai yi maganin komai ba. Kukan da take ya karyar da zuciyata, cigaba da sharɓar hawaye, ni kuma idanuna na kallon bangon ɗakin. Zuciyata cike da tunani da kuma fargaban abin da zai faru a kaina nan gaba. To makaranta, a nan za mu ɗan dasa aya a cikin wannan shiri na littafin Birnin Sarauniya wadda ni Shirya Usman ke karanto maku a ran tashar Hausa Novel TV. To jama'a, a yi mana subscribe san.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.